Akwai jawabi da na yi a satin da ya wuce a cikin karatu na jan hankali da na yi ga wani daga cikin ma'aikatan gwamnati wanda aka kai shi ƙara kotu, har yake faɗar cewa a lokacin da yake rarrashin 'yarsa, annabawa ma sun shiga kurkuku. Na yi tsokaci a cikin karatu kuma na ce ya kamata in bai san haɗarin kalmar da ya faɗa ba, to ya tambayi malamansa. To Allah cikin hikimarsa, ina kyauta zaton ranar Alhamis bayan mun yi karatu Laraba, sai wani bawan Allah ya kira ni, yake gaya min cewa shi malaminsa ne, suna tare aƙalla zai kai shekara ko 15 ko wani abu makamancin haka. Kuma shi ma yana nuna cewa yana da sanayya da ni. Na yi ta ƙoƙarin in tuno shi, ban iya tuna shi ba, amma dai ɗaya ne daga cikin limamai a garin Abuja, a ɗaya daga cikin masallatan Abuja. To abin da yake gaya min, ya bani brief, ɗan takaitaccen tarihin shi bawan Allah. Mutum ne wanda yana da tarbiyya ta addini, yana da bibiya ga malamai, dan yake gaya min cewa shi ya turo masa ma kilif ɗin da kansa. Ya ce, to malam ya ce mu tambayi malamanmu, amma ga abin da ya faɗa, ka duba ka gani. To cikin tattaunawar da muka yi da shi wannan bawan Allah, ya gaya min cewa abin da ya ce masa, shi manufarsa ba shi ne kwatanta yanayin da yake ciki da yanayin annabawa ba. A'a, shi manufarsa shine rarrashin ɗiyarsa dangane da baƙar ƙaddara da ta saukan musu, wacce annabawa ma tabbas sun gamu da baƙaƙen ƙaddara. Wannan kam haka yake tabbas. Wannan in wannan shine fuskar da ya kalla, to wannan bai yi kuskure ba. Amma a ƙa'ida ta hankali, daman mu abin da muka kalla da kuma shari'a, duk lokacin da aka kwatanta mai daraja da mara daraja, to cin mutunci ne ga mai darajar. To sannan akwai abu na biyu da na faɗa, shine maganar cewa ana tuhumarsa da sata. Ya ce a'a, ba magar issue ɗinsa a kotu ba sata ba ce, wasu kurakurai ne na aikin gwamnati. To wannan dai magana ce daban, tana gaban kotu, ba mu da ta cewa a kanta. Abin da ni ya ɗauke ni na faɗi wannan, saboda hukumar da ta kai shi kotu ɗin hukuma ce wacce a Najeriya kowa ya san abin da take dealing da shi shine me? Maganar sata. Idan aka ce sata, ba wai sata ta ɓarayi ba, sata ta me? Ta aikin gwamnati. Karatun in na yi jawabin, to ta yi waɗanda suke sauraro na ma na gabana ba su ma sani ba, saboda ba da su aka yi ba. Domin wani yana zuwa wannan karatun ne kaɗai, baya zuwa wani in ba shi ba. To da haka dai an yi hadhihi bi imanin su, ka tsare dukkan wata cutarwa da ake nufin a isan musu da ita, sakamakon wancan nagarta tasu, sakamakon wancan kirki nasu. Kuma ba ma wanke kowa cewa wani ba kaza ba, a'a, wannan ba aikin mu ba ne. Sai dai mu kyautata wa mutum zato, tsarkakewa ko sai Allah. Wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.